Abu na farko, zan fara kira ga cabinet na mai girma gwamna, wato waɗanda a tare da mai girma gwamna kenan. Ba a ce ba su ƙoƙari ba, suna ƙoƙari, amma su ƙara bisa ga abin da suka yi. Bai yiwuwa a ce komi sai mai girma gwamna. Sannan shinkafa da kika magana nan bayan Owando, makwabtan gidan da ta Usman Sani Tunga sun yi dandazo, sun te wurin mai girma da ta Usman Sani Tunga, sun haɗa mai cewa suna godiya, mai girma komanda ya kawo musu shinkafa kuma ya cishe shi a basuwa. Wallahi ba su wai tallafin a kai musu wani abu ba sai da lokacin Isa Nura.
To
Abin kan na taimake ki, na taimake ki tsaye da kanki, kuma ki taimaka ma har waɗanda kike tare da su. To batu an taimaki Isa Kero, ba a taimaki Isa Kero ga motar da an ka ba Isa. Wallahi ina da tabbaci da yaƙinin Isa yana sayan ta yake ta saboda ba ne da Usman Tunga.
Cewa yana rabon shinkafa.
Yana zuwa, duk wanda ya ba Isa shinkafa shi hito da bayanai ko kuma shi hito da evidence in cewa ya ba Isa shinkafa shi ba. Nan da ki gani, ina ɗaya daga cikin waɗanda in Isa zai sayan shinkafa shina zuwa da ni. Isa da abi ne sayan shinkafa kuma Shinkafa ta shi.
da kuɗin shi. Kuma kuɗin da ake cewa an bashi ba ne kuɗi masu tarin yawa yasa waɗannan kuɗin ne yake waɗannan
Kuɗi masu tarin yawa, in kina kiran kuɗi masu tarin yawa, sai yanga kamar wasu kuɗaɗe na kika huɗi guda masu yawa. In kice kuɗaɗe masu yawa, abin ya so wa daure min kai.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a yau a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Kar dai ku manta, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke ba mu 'yan siyasa dama domin su shigo mu tattauna al'amuran siyasar ƙasar mu Najeriya da ma jihar Kebbi baki ɗaya. A yau shirin Siyasa Rigar 'Yanci ya yi nasarar gayyato muku Malam Bashar Yusuf. Malam Bashar Yusuf, muna maka barka da zuwa wannan gida.
Yawa, barka. Nagode.
Da farko, Malam Bashar Yusuf, menene alaƙar ka da Isa Nura Kero?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum. A yan jarida, kamar da kika min tambaya ta cewa menene alaƙa ta da Isa Nura Kero. To alhamdulillah, ala kulli halin, Isa Nura Kero ba siyasa ta haɗan da shi ba. Na san Isa Nura Kero fiye da shekara 8. Muna da kyakkyawan alaƙa da shi. Mutune nana, yaya nana, kuma ko in ce miki ma dan uwana ne. To kin ga ba siyasa ta haɗan da shi ba, ina da kyakkyawan alaƙa da Alhaji Isa Nura Kero.
Masha Allah. Masha Allah. Kwanakin baya an ta kai ruwa rana akan shi Isa Nura Kero da ya hito ya ce siyasar Dr. Usman Tunga bata taimake shi ba. Shin me zaka ce akai?
To alhamdulillahi, idan na fahimci tambayar da kika min ta kamar kwanan baya da aka to ana jawabi na cewa an taimaki Isa. So ina son kamin duk mu yi nazari ko kuma mu haɗu abu, mu tsaya mu yi tunani akan wannan abu. An ce an taimaki Isa, mina na a taimako? Abinda aka nuhi da taimako, za ka ribi bagire na gwamnati. Kamar da ni sani, gwamnati mai girma gwamna, gwamnatin mutunci ce, gwamnati taimako ta. Mai girma gwamna bai san komai ba in ba taimako ba. So idan aka ce harka ta taimako, mai girma gwamna in zai taimaka maka, zai taimaka maka ta yadda har za ka taimaka ma wasu, ba wai wani ba. Amma kamar yanzu keta in ce na taimaka miki, bisa kila in sai miki waya, sai in ce na taimaka miki. Bisa ga wayannan kuma in ina miki siyasa, na tabbatar da cewa kina sayan wannan ki kyauta da ita. Kin ga ban taimake ki ba kenan. In nace na taimake ki, abin da na taimake ki, na taimake ki tsaye da kanki kuma ki taimaka ma har waɗanda kike tare da su. To batu an taimaki Isa Kero, ba a taimaki Isa Kero ba.
Wasu na ganin cewa an ba shi mota, an kuma ba shi kuɗaɗe masu tarin yawa.
Ko ba shi mota ko ba shi kuɗaɗe da yawa. In an ga ce an baka mota, okay, kenan ta ba da mota kenan an ka hoke da niyyar cewa an taimaki Isa Kero. So abin da nake son jama'a mu fahimta shine, in an ga ce an ba Isa Nura Kero mota da kuɗaɗe, to ai ba wai an ce an taimaki Isa bane. An dai ce an ba Isa mota da kuɗaɗe. To an ce an ba Isa mota da kuɗaɗe, wai hito ya kareta? Babu wanda hito ya kareta. So kenan in cewa da aka yi A'a, ai ba a ce ba a bashi mota ba, amma ba wai da an ce an bashi mota na aka cewa wai ba an taimake shi ba.
Yana nufin kenan an ba shi motar.
Bisa ga motar da an ka ba Isa, wallahi ina da tabbaci da yaƙinin Isa yana sayan ta yake ta saboda ba ne da Usman Tunga. To ke kenan ba a taimake shi ba. In bashi mota za a yi a hoke ta gehen an bashi mota a ce an taimake shi.
To a bashi ta mota ta naira ƙasa ga naira miliyan 20. Amma ana bashi mota ta naira miliyan 2.5 zuwa miliyan 3 a ce an taimake shi. Wannan ba gaskiya bane.
To kuɗaɗe fa?
So kuɗaɗe gaskiya ban cewa an ba Isa kuɗaɗe. Don inda an ba Isa kuɗaɗe da ya hito ya yi jawabi, kuma da waɗanda sun ka bashi kuɗaɗen sun hito sun yi jawabi.
Masha Allah. Yanzu ina ne mafita game da shinkafa da ake cewa an ba Isa Nura Kiru, wanda har yana raba ma mutane sosai, wasu har da ma makwabtan shi da kuma mutanen da yake mu'amala da shi da kuma makwabtan shi Dr. Usman Tunga din?
Wani na ba Isa shinkafa? Duk wanda ya ba Isa shinkafa Yana zuwa, duk wanda ya ba Isa shinkafa shi hito da bayanai ko kuma shi hito da evidence in cewa ya ba Isa shinkafa shi raba.
Mutane da yawa suna cewa yana rabon shinkafa.
Nan da ki gani ina ɗaya daga cikin waɗanda in Isa zai sayan shinkafa shina zuwa da ni. Isa da abi ne sayan shinkafa kuma Shinkafa ta shi ta.
Da kuɗin shi.
Ina da magana.
Ina ganin ba kamar kuɗin da ake cewa an bashi bane, kuɗi masu tarin yawa yasa waɗannan kuɗin ne yake waɗannan hidindimun da su.
Kuɗi masu tarin yawa, in kina kiran kuɗi masu tarin yawa sai yanga kamar wasu kuɗaɗe na kika huɗi guda masu yawa. In kice kuɗaɗe masu yawa, abin ya so wa daure min kai. Ki ce an ba Isa ɗan goro na shan ruwa. Wanda cikin kuɗaɗen da ake kira an ba Isa, wallahi ko wasu kuɗaɗen da aka bashi ma ko inda zai bari, inda ma zai baro bai ma baro na sai raba wannan kuɗaɗe. To kina da kira an bashi kuɗaɗe, kuɗaɗe ba a taimaki Isa ba, magana ta domin Allah. Sannan kuma Isa shinkafa da kika magana shi ka sayan shinkafa tashi ta kai ne. Sannan shinkafa da kika magana nan bayan Uwando, makwabtan gidan da ta Usman Sani Tunga sun yi dandazo sun te wurin mai girma da ta Usman Sani Tunga sun haɗa mai cewa suna godiya, mai girma komanda ya kawo musu shinkafa kuma ya cishe shi a basuwa. Wallahi ba su wai tallafin a kai musu wani abu ba sai da lokacin Isa Nura Kero.
To kana ganin tunda har ya ce har suka je suka yi godiya akan cewa shi ya bashi, to ba tabbas tabbas shi ya bashi wannan shinkafa ba?
Shi ya siya basuwa, ai siyasa ta.
Da kuɗin Dr. Usman Tunga
Da kuɗin shi dai, da kuɗin shi dai.
Ya siyi shinkafa.
Ai da Dr. Usman zai bashi kuɗi bai ce mai ka te ka sai gumi ka kawo makwabta na ba. Misali ma in ya bada kuɗin ha bai sai gumi ya ce shi sai ba makwabta ni ba. Siyasa ta, in ina ma siyasa zan iya yin duk wani abu wanda tabbatar da cewa za ka gani kuma na ci gaba na wanda kuma zai horanta maka rai. Yanzu ke ga ya bada shinkafa ya ce Baba Usman Tunga ya ce a baku. Sun ka taho godiya, ba sun ha ba su tallahi ba sai da Isa Nura Kireto.
Mutane gaba ɗaya na jiha ko kuma?
Mutane dai makwabta na gida, na kusa ga gida ne, makwabta ne wanda suke third neighbors ne. Ba su san irin wai tallafin nan shi kai gare su ba sai da Isa Nura Kero to. Ke ga Isa Nura Kero shi na kace ban san wani dan siyasa wai wanda in dai ba mai girma gwamna kaka biya ba, wai ka taimaki in kana siyasa ka taimaki ɗana, ka taimaki ɗan midiya ta, ka taimaki direba na, wallahi sai Isa Nura Kero. Ni shaida nike, rabon shinkafa in za a yi ne ana kira na kuma da ni aka zuwa a so shinkafa da ni, kuma in za ana raba shinkafa ta da ni.
Shinkafa Isa Nura Kero.
Shinkafa Alhaji Isa Nura Kero.
To masha Allah. Daga ƙarshe menene saƙonka ga gwamnati ta jihar Kebbi zuwa ga matasa waɗanda suke fafutuka neman ganin cewa an ɗaukaka jam'iyyar APC a jihar Kebbi? Wanda ke matasa suna fama gwagwarmaya da kira da cewa a zo a yi tafiya ta Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu da kuma sauran mukarraban siyasu da ke zagaye da shi. Wani kira gare ka da gare su?
To alhamdulillahi, abu na farko zan fara kira ga cabinet na mai girma gwamna, wato waɗanda a tare mai girma gwamna kenan. Ba a ce ba su ƙoƙari ba, suna ƙoƙari, amma su ƙara bisa ga abin da suka yi. Bai yiwuwa a ce komi sai mai girma gwamna yayi.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan hirar inda muka tattauna da Malam Yusuf. A madadin hukumar gudanarwa ta AMS Online TV, ni Aisha Usman nake cewa mu zama lafiya.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.